Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila, fitila, fitilar rayuwa.
Kururuwar shugabanci a zamana daban-daban yakan tasirantu ne akan irin ƙalubale da zamanin ya zo da shi, inda warware wancan tarnaki kan fifita shugaba akan takwarorinsa. Amma matuƙar zubin mulkin ya zama irin na jiya yau, to wannan al'umma ta ɗauki hanyar koma baya da karayar jagoranci. Wai shin menene alƙiblar shugabanci ne? Akan wani hadafi ake shugabantar da mutane? Shin akwai wani mizani da ake auna nasara ko gazawar shugabanci? A dakace mu.
Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM.
Duk al'amuran dai a hannun mahaliccinmu suke, walau a baɗini ko a zahiri. Kuma da irin wannan imani duk wani bil'adama da yi imani da Allah yake tunkarar al'amuransa na rayuwa, domin dai babu wani abu da zai samu mutum face dai abin da Allah ya hukunta a kansa. Shine majibincin lamarin kowa, kuma gare shi ne mummunai ke dogara da lamuransu. Wannan ɓangaren imani kenan, wanda da shine ake ranar zuciya. To amma fa akwai gagarumin bambanci tsakanin maganar fatar baki da imani. Ba wai kawai da furuci imani yake tabbatuwa ba, shi imani kuduri ne. Domin haka ne ma Allah yake siffanta munafukai da cewa su ne masu ambata maganganu da bakunansu waɗanda babu su a zukatansu. Domin haka tabbatuwar aiki wanda 'yan adam za su iya shaida a kansa shine aikin da ya fito a fili, ba wanda bakuna suke faɗi ba. Ita kuma zuciya da niyya, wannan tsakanin bawa ne da mahaliccinsa. Shi ya sanya muke bibiyar yadda shugabanci yake tasiri a wannan ɓangare namu. Shin wai sharaɗi ne cewa duk wani shugabanci yana nufin gine-gine da jawabai ko shimfiɗa dokoki, ko kuwa akwai wata tiya bayan caca? Idan da za mu duba ayyukan tituna da samar da ruwan sha da makarantu da asibitoci, babu wanda zai wa shugabanni gani-gani, domin suna iyaka ƙoƙarinsu domin dai ganin sun bar tarihin da za a sanya su cikin sahun shugabanni na gari. To amma idan waɗancan ayyuka ana gudanar da su ne domin warware ɗaiɗaikun matsaloli, har yanzu akwai babbar matsala wadda ita ce ke sanya jama'ar mu su tsallake su tafi gudun hijira wasu sassan, domin giji ta yi zafi, ƙofofin samu sun tsuke, gashi babu tsimi, babu dabarar gudanar da rayuwa da ta dace. Irin wannan ne ya sanya muke laliban irin alƙiblar mulki ko shugabanci tafi dacewa da wannan yanki namu, domin idan wasu ƙasashe suna sanya fitilun kan titi ko su yi hanyoyin sama ko su gina wuraren wasan ƙwallo ko manyan otal-otal, ga alamu gashin kansu ne ya kai su irin wannan kitso. Amma ke wanda baki da gashin wance, ai bai kamata ki kitson wance ba. Ashe da rashin aikin yi ko rashin hanyoyin samun kuɗin shiga ko matsalar tattalin arziki shine abin da yake damun yankunan mu, ba za mu kirawo masana su yi bincike su ba mu alƙiblar da ta dace ba? Ko kuma tsammanin biye wa bukatun mutane wagai ruhun wanda ba su da wani cikakken ilimi na sanin yadda za su magance matsalar kansu za ta iya fidda mu daga wannan hali da muke ciki? Idan irin waɗancan mutane suka ce wutar lantarki suke so a ƙauyensu, ashe ba za mu iya musu hukunci ba, mu duba su da idon basira, mu nuna musu irin rigar da ke wuyansu, mu ba su zaɓin neman rigar alfarma wacce ta fi ta wuyansu kafin haska musu wutar lantarki? Kazalika shi fa samar da aikin yi ba wai raba ƙofa ta aikin gwamnati ba ce, face dai buɗe ƙofofi da za a samu arziki cikin sauƙi, wanda irin waɗannan ƙofofi su ne za su ba wa matasa da ke da ilimi a waɗannan fannonin ayyukan yi. Domin idan har aka bunƙasa noma, masu ilimi akan ayyukan gona da kiwo za su samu ayyuka. Kuma ta wannan hanya ne idan aka samar da hukumar tallata kayayyaki, wato marketing boards, za kuma a samu masana akan harkokin tallace-tallace, su ma su samu ayyuka a wannan fanni, har su shiga harkokin shigowa da fitar da kayayyaki ƙasashen ƙetare, wadda yanzu babu mutanen wannan yanki da ke wannan harka. A ɓangaren sarrafa kayayyaki ma, a matakin ƙananan masana'antu da manya, matuƙar za a kafa hukuma wadda za a bata alhakin bunƙasa sarrafa wasu kayayyaki da ake samarwa a wannan yanki, to cikin ɗan ƙaramin lokaci za mu fara fitar da wasu kayayyaki kamar niƙaƙƙen zogale, ciyawar shayi ta zobo, alkakin gwangwani da nonon shanu da man shanu da gwangwani. Irin wannan fa ita ce hanyar da idan ta ɗore za mu yi irin gashin wance domin ma mu fara irin kitson wance. Kuma damar da muke da ita tana da tarin yawa, yadda matuƙar za a kula da zakulo masana da za su shiga bincike akan waɗannan hanyoyi, to kuwa za mu buɗe ƙofofin arziki ga jama'ar mu, ta yadda babu wani mai cin rani da zai yi sha'awar zuwa Legas ko Ogun ko Fatakwal. A canza zubin yadda ake kashe kuɗi, a mai da hankali akan hanyoyin bunƙasa al'umma, kuma duk hanyar kashe kuɗi wadda ba a ganin fa'idarta, to ya kamata a tsuke ta ko a daƙile ta, kuma a yi dokoki da za a hana mutane bushasha da bukukuwa da ba su da wata fa'ida a cikin zamantakewarsu ko rayuwarsu. A bunƙasa hanyoyin gasa tsakanin mutane.
Mutane, amma akan harkokin tara arziki, ba hanyoyin kafafa da jin kai da girman kai ba. Washin akan wace fa'ida ko tsari ne za a shugabanci jama'a? Wannan tambaya na bijirar ga malamin nan mai fashin baki, Aliyu Shehu Limawa.
So idan an ce shugabanci, ana nufin jagorancin al'umma zuwa ga ci gaba ta tattalin arziki, ta lafiya, ta ilimi, ta fasaha, ta kowanne irin fanni da nau'i na rayuwa. Shine ake so a samu wanda ya ɗauki al'ummarsa daga cikin halin kaka na kayi, ya fitar da ita, ya kai ta cikin halin mai daula da wadatar arziki. Yanzu ana cewa 'yan Amerika suna kalubalanta shugaba Trump kan cewa coronavirus suna ta zama ta fi ko ina masifa a duniya ne, a Amerika ne, a kan kowace ƙasa a duniya, saboda Trump ya yi sakaci. Kaga me suke nuna? Ya zama shugaba mai rauni, saboda ya gano masifar ta tunkaro su, amma bai ɗauki matakin ya kare su ba sai da masifar ta riga ta shigo cikin gidansu. Kaga kenan bai zama shugaba na gari ba. Shugaba na gari su ake kare al'ummarsa daga kowane irin nau'i na kaskanci, ya kare al'ummarsa daga kowane irin nau'i na cuta, ya kare al'ummarsa daga cikin kowane irin nau'i na damuwa, ya kai su ga tudun mun tsira, ya bunƙasa tattalin arzikin su, su samu yalwataccen lafiya, su samu bunƙasa tattalin arziki, su samu fasaha mai kyau, su samu ilimin da ko ina za a iya gogayya da su a duniya. Amma ba ya zamana a ce kana shugaba kuma ƙasar ka kullum koma baya take yi ba. Wannan ba shugabanci bane. In ka tsinci kanka a wannan yanayin, to baka zama shugaba na gari ba, kuma baka shugabanci ko jagoranci irin wanda al'umma a duniya take buƙata ba.
Ita fa al'ada ita ce take dunkule harkokin jama'a har ma ta kawo musu ci gaba ko aka san hakan. Kyakkyawar al'ada kuwa da ke kawo ci gaba cikin al'umma, renanta ake yi har ta yi ƙarfi ta zamarwa mutane linzami. To fa ɗaukacin irin wannan harkoki na samar da alƙibla ta shugabanci ba za su samu ba har sai an tayar da wani ingantaccen tsarin shugabanci wanda zai shafi duk wani sako da lungu na al'umma, wanda idan aka yi la'akari da tsarin mulkin sarakuna da Shehu Usman Dan Fodiyo ya kawo, babu wani mahaluki, walau bako ko ɗan gari, wanda shugabanci bai san da shi ba. Tsarin shugabanci gida uku shine walau dai yake rikirkitar da mu ko muka gaza fayyacewa a cikin tsarin da muke kai a halin yanzu tsakanin mabiya da masu shugabanci. Irin tsarin mulkin da Shehu Usman Dan Fodiyo ya kafa bayan samar da daular musulunci wani irin tsarin mulki ne da yake da kyakkyawan tushe da kakkarfar dashe da zamu iya cewa shine irin mulkin da ya dace da al'ummar wannan ɓangare Najeriya, wanda domin haka ne su kansu Turawa suka yi ba tsarin, suka kuma yi amfani da shi a matsayin tsarin shugabanci mafi kyau a wannan ɓangare. Domin tushen wannan shugabanci ya fara ne daga matakin unguwanni, waɗanda idan ka dubi yadda zubin ƙasar Hausa yake, za a gane cewa wasu unguwannin akwai mabambantan tsari na zamantakewa. Idan aka yi duba da irin mutane da ke wannan yanki, akwai unguwanni waɗanda na masu sana'o'i ne kamar makera, masaka, majema, makwalla, sai kuma unguwanni na malamai da unguwanni na mafarauta da dai sauransu. A irin wannan yanayi dole ne ya kasance shugaban waɗannan unguwanni ya kasance masani ne akan wasu ɗabi'u da halayen jama'ar wannan yanki, inda domin haka ne shugabanci ke farawa daga matakin waɗanda suke da ilimi ko masaniya akan harkokin waɗannan mutane. Mai unguwa a matakin shugabanci ba wai kawai wakili bane kamar yadda ake ɗauka a halin yanzu. A wancan lokaci mai unguwa yana da iko na jagoranci ga al'ummar yankinsa. Shine yake lura da baƙi masu shiga unguwa, shine yake lura domin karewa al'ada da kuma sasantuwa tsakanin mazauna wannan yanki nasa. Gidan mai unguwa ne yake zamowa gidan duk wani yaro da ya bata aka rasa ganewa iyayensa. A gidan mai unguwa ake samar da wani magani na wata jinya da ke damun mutane na wannan yanki. Mai unguwa yake kula da duk wani lamari da ya shafi auratayya ko suna a yankinsa. Shi mai unguwa yana iya ɗaga magana ne idan tafi ƙarfinsa zuwa wurin dagaci ko bulama. Wannan kuma yana faruwa ne a matakin da aka shiga wani saɓani ko matsala tsakanin unguwanni guda biyu, ko kuma wani gagarumin lamarin tsaro da ya wuce ƙarfin mai unguwar. Shi ma tsarin hakimci yakan zama tamkar wata 'yar ƙaramar masarauta ne wanda duka bulamai kan tura matsalolin al'umma domin magancewa idan lamarin ya shafi bulamai da dama. A tsarin wancan lokaci hakimi yana yin shari'a ya kuma zartar da hukunci a sha'anin da ya shafi shugabancin al'umma. A cikin wancan tsari, kasancewar babu kundin tsarin mulki, wayannan shugabanni su ne suke wanzar da hukunci akan tsarin al'adu da sharuɗan zamantakewa na wannan masarauta. Amma idan lamari ya wuce maganar tsarin mulki ya shiga doron shari'a ta yanke haddi ko wani hukunci da ya shafi shari'a, a nan ne alƙalai kan saurari ƙara su yanke hukunci bisa tanadin shari'ar musulunci. A fadar sarakuna kuwa tsari ne wanda ya ƙunshi duk wani fanni na rayuwa, inda akwai hakimai masu kula da farsunoni wato gidan yari, akwai masu kula da amfanin gona da dai sauransu. Malam Aliyu Shehu Limawa ya yi ƙarin bayani akan irin tsarin da gargajiyar mu take kai a baya.
Idan ka kalli tsarin shugabanci irin wanda musulunci ya zo da shi, wanda Sheikh Usman Dan Fodiyo, Allah ya gafarta mishi, ya da shi, ya jaddada mana kuma ya dora mu a kai, za ga daman tun zuwan sa Almagili da ake magana an kafa daula ta musulunci a ƙasar Hausa. Sannan idan ka tafi ko da ba a ƙasar Hausa ba, a mafi yawancin yankunan Afirka da aka zo aka yi mulkin mallaka, an zo an sami mu da tsarin shugabanci irin namu. Kowane in ka tafi, misali mu a nan a Benin akwai Oba, akwai Oni, akwai Alafin, ga sunan duk da akwai irin tsarin shugabanci, akwai Olu a ƙasashe daban-daban.
Daban ka tafi a Benin, a Oyo, a Lagos, in ka tafi a ko ina, a Ondo, a Ujale, duk inda ka je, Ijebuland, ko ina muna da tsari irin na shugabanci wanda yake kuma ya tafi da rayuwa irin daidai da yadda al'umma suka ya kamata su kasance. Zaka samu akwai sarki, akwai waziri, akwai galadima, akwai wambai misali, akwai sarkin ruwa, akwai malamin gona, akwai sarkin malamin tsafta, akwai shugaban yan doka, akwai yari. Wa'annan duk makamai ne da kowanne akwai magajin rafi. Kaga kowanne akwai irin tsarin da yake buƙata. In ka duba hakiman gaban sarki, ana ce akwai sallama, akwai shamaki, akwai ɗan rimi, akwai sarkin hatsi, akwai rumbuna, akwai na madaki. Kaga kowanne na madaki me shi? Head of protocol. Rumbuna me yake kula da shi? Harkar abincin gidan sarki ko sai sarkin hatsi me shi yana kula ne da harkar noman ma gaba ɗaya. Kaga kowanne daman cin tsarin mu ya riga akwai sarkin ruwa wanda yake kula da abin da ya ake magana harka ta su da ruwa, tekuna da muke da su da tafkuna da koguna ko. Sannan idan ka ɗauki malamin tsafta, duk harka ta lafiya a gaban sarki ajiye ta. Malamin gona, harkar noma gaba ɗaya sarki a gaban ta ya ajiye ta. Akwai ma'aji, baitul mal tana hannunsa ko. Akwai galadima, shine kuma senior councilor duk inda ka je. To kaga sannan aka tafi akwai hakimai, akwai digatai, akwai masu unguwanni. Mai unguwa ya zama shi ke da responsibility din kan cewa duk wanda ya zo gari, mai unguwa, gidan mai unguwa zai ci. Idan wani abu aka zo wa al'umma, gidan mai unguwa za a fara zuwa. Idan wani abu ake so jama'a su karɓa, mai unguwa za a gayawa. Idan ana neman magani, gidan mai unguwa za a je. Idan an samu matsala tsakanin gida da gida, mai unguwa zai zo ya sulhu. Idan mai unguwa ya ga matasa ko yara suna faɗa, tarbiyya tana lalacewa, mai unguwa ne yake tsawatarwa. Sai abin ya fi ƙarfin sa, sai ya tafi na gaba da shi, gaban digaci. Shi kuma digaci yana da masu unguwanni kamar 10, 9, wani ma 20 a ƙarƙashin sa. Sannan idan abin ya fi ƙarfin digaci, ya tafi gaban wa? Ya tafi gaban hakimi. Hakimi yana da masu digatai, za ga wani da digatai 10, wani da digatai 20, wani da digatai 15, ya danganta ga faɗin ƙasarsa. Idan abin ya fi ƙarfin hakimi kuma fa, sai ya tafi gaban mai martaba sarki. Kaga da bature ya zo ya sami mu da wannan tsarin na shugabanci. Akwai liman, akwai alkali, akwai yari wanda shi yake kula da prison, akwai yan shugaban wakilin doka, shi yake kula da yadda ake shari'a, kuma yake kula da yadda ake kama masu laifi a ladabtar da su. Kaga da ya zo sai ya ga kenan shi ba zai iya rusa namu tsarin ba. Shine mai aka samu akasi a Niger da take ƙarƙashin Faransi, sai aka ce ai assimilation, ma'ana duk inda Faransa take mulkin mallaka, wa'annan 'ya'yan sai sun yi rayuwa irin ta Faranshi, magana irin ta Faranshi, ado irin na Faranshi, a cin abinci irin na Faransa ko. Mu ko da aka zo aka ga irin namu tsarin, sai aka ce a'a, ai indirect rule, abu ta kan wa'annan shugabannin namu a mulke mu. Haka haka aka yi. Saboda me? Saboda sun ga sahihancin tsarin shugabancin. Ba zan manta ba, akwai wani littafi da aka rubuta, wani mutumin Jamus da ya zo ya tafi ya ce koma ya rubutu akan Najeriya, kuma Najeriya ta Arewa, sai ke cewa ya zo ya ga daula mai faɗi da yalwa, wadda saboda tsantsar adalci tsohuwa za ta ɗauki tukunya da silalla a kanta daga farkon daular zuwa ƙarshen ta, ba samu wanda ya ƙwace ba. Me yake faɗa? Tsarin shugabanci ne aka samu ingantacce, wadda har ta kai mutumin da yake da rauni zai yi dakon kuɗi a kansa daga farkon daular, ma'ana daga Sokoto zuwa Maiduguri, ba a samu wanda ajejiya tare ta ciki ya ƙwace mata ba. Yake cewa kuma ya ga mutane wayayyu ko masu kamala. I have seen people humane and civilized. Haka ya koya rubuta comment ɗinsa. Kaga kenan su kansu Turawa sun yadda kan cewa a arewacin Najeriya sun zo sun samu tsari na shugabanci ingantacce, tsari na shugabanci mai kyau, wadda su kansu sun yadda kan cewa wannan shugabanci ne. To amma da aka zo inda aka samu akasi, muna tafiya a haka, shugabanninmu su karɓi haraji, su kyauta rayuwar mu bakin gwargwado, kuma ba za su bari a kashe mu ba, ba za su bari a zo a faɗa mu da yaƙi ba, ba za su bari mu rasa abincin da za mu ci ba, bakin gwargwado. Sarki ya san gidan wanda ba yake da rauni, sarki ya san gidan wanda yake da rashin lafiya. Har sarakuna a lokacin maskan taka je su duba mutane. Kuma 'yan kasuwar mu suna fitar da zakka, saboda tsarin shugabanci ne, masu kuɗi suna ba da zakka ga waɗanda ba su da shi. Sai ya zama na ƙasa ko kuma marashi baya kyashi da bakin ciki ga mishi, me shi kuma yana tausayin wanda ba da shi. Shugabanni kuma suna tausayin wanda suke mulka, sun yadda su jagororinsu ne, ba burin su mutu a ci suna da dukiya ba, sun mallaki gidaje, sun mallaki gonaki, sun mallaki tumaki da shanu ba. A'a, burin su a ce sun yi mulki, kowa ya ji daɗi, kowa ya ba da su. Kaga kenan shugabanni ne ba masu son kai ba, shugabanni ne masu son al'ummar su. Sai ya zama da su shugabanni da ake kira servant leaders, ba political leaders irin na yanzu ba. Wannan ita ta tabbatar mana da kan cewa Turawan mulkin mallaka da suka zo sun yadda shugabancin da suka samu shugabanci ne sahi.
Irin wannan tsari na mulki shine yawan zuwa har a ƙarƙashin Turawan mulkin mallaka, domin tsari ne wanda ya fi shi kansa tsarin da Turawan suke kai a ƙasashen su na Ingila. Shi irin wannan tsari ya raba wa kowa aiki, da yadda bisa al'adu da tsarin zamantakewa na al'umma an fitar musu wani tsari da zai kiyaye irin matsaloli da suke da su, waɗanda sun sha bamban da wasu sassa na wannan ƙasa, kuma waɗanda ke jibantar lamuran mutane, mutane ne da aka san su, kuma su ma suka san mutanen da suke jagoranta.
Amma tsarin da kundin mulkin ƙasa ya samar, wanda ya wargaje wancan tsohon tsari, ya takaita mulki ne kawai wajen la'akari da yawan mutane, amma ba bambance-bambancen zamantakewarsu ba. Ga misali, matakin kamsala, wanda shine matakin ƙarshe na mulki a ƙaramar hukuma, ya ƙunshi unguwanni ne da dama waɗanda ke da mabambantan tsarin zamantakewa. Sannan shi kuma kamsalan ba wai yana da wani iko ne na warware matsala ba, aikinsa kawai wakilci ne, inda zai karɓi kukan jama'a a ji a tattauna a majalisar kamsaloli, wanda kuma ke da ƙarancin masaniya akan tsarin zamantakewa ta wancan mutane, kana su tura wa shugaban karamar hukuma wanda zai yanke hukunci akan wannan tsari. Washin yaya aka yi aka canza wa tuwo suna ne? Aliyu Shehu Limawa ya ce Turawa cizawa suka yi suka hura kuma suka ga akwai tsaba.
To amma inda gizo yake sakar, da aka zo tafiya ta tafiya, sai Bature ya ce ba zai yiwu sarki ne zai ba da umarni ba, sarki ne zai yanke hukunci ba, in sarki ya karɓa haraji ba shi zai tattara kayansa ba, ya faɗi yadda za a yi da shi ba. A'a, sai dai ya karɓa ya kawo mar. In umarni ne, Bature ne zai faɗa wa sarki, sarki ya faɗa. Kamar yadda aka rubuta a Prince of the Times, wadda aka rubuta na rayuwar Ado Bayero, mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ji kansa, yake cewa da mu muke yi. Su sarakuna kenan, shugabancin, yana magana kan shugabanci, ya ce da mu muke yi, sai aka zo ake yi da mu, sai kuma yanzu in an yi a gaya mana. To da yana raye kuma zan iya zuwa an gan shi, zan ce to mai martaba, yanzu in an yi sai dai ku ji, ba gaya musu ake yi ba, sai dai in an yi su ji, dan ba a shawara da su. Majalisa ce take yi, gwamnatin majalisar zartarwa ce take yi, ba su ma san me ake yi ba, ba a san kuma ba, kuma a kiransu a tambaye su abin da ya dame su, sai dai an zo harkar folio a ce a nemo su, in ana so a canja haraji a ce a nemo su, in ana so jama'a su yi abin da an san siyasa ba ta isa a yi ba sai a ce a tafi gidan mai martaba sarki, in ana so kar a buɗe masallaci a ce a je a gaya mai martaba sarki, in ana so jama'a kar su fito sai a ce a sami martaba sarki. Duk aikin da ɗan siyasa ya ga zai ɗauki baƙin jinin da zai zagu, sai ya rakaɓa ya haɗu da malamai da sarakuna, sai a aiwatar da wannan abu. Kaga yanzu kenan sun zama yaran shugabannin siyasa, kuma sai kowane sarki ya zama ɗan siyasa, saboda dole sai ka bi gwamnatin da take kai, ko da abin da take ba daidai ba ne sai dai ka ce daidai ne. Kaga me ya faru? Wannan abin ya faru asali ne lokacin da aka cire Mai Ar Dogo sarkin Biu, Bature ya cire saboda ya ƙi bin umarninsa. Aka cire Oba of Benin, aka cire Oba Lagos Sikiru, aka cire Oba Lagos Kosoko saboda sun ƙi bin umarninsu. Aka cire Olu na Warri duk a idansu, aka cire Alafin na Oyo a idansu, aka cire Muhammadu Aliyu sarkin Gwandu a idansu, aka cire Aliyu Mai Sango a idansu, aka cire sarkin Gumel Muhammad Awaye Abubakar dan Abubakar a idansu, aka cire sarkin Zaria Aliyu dan Itsan Sidi a idansu. Sai suka kan cewa kenan idan ba za su yi musu biyayya ba, tsige su za su yi. To a matsayinsu na shugabannin siyasa, su sarakuna, shugabannin addini, shugabannin shari'a, shugabanni na al'ada, sai ya zama kuma suka ja bakin suka yi shiru, wadda da su suke da ikon su faɗi magana akan al'ummarsu. Saboda haka maganar sarki ya shiru wani abu ne sabo ya zo yanzu. Masana tarihi irin su Farfesa Haruna Wakili sun tabbatar da haka, Farfesa Naniya sun tabbatar da kan cewa sarakuna su shiru baƙuwar al'ada ce da ake cewa yanzu sarki magana ya fiye surutu, baƙuwar al'ada ce. Kafin zuwan Turawa sarakuna su suke magana a maimakon al'ummarsu, kuma duk wanda ya ba da ba sarki da kira shi a cikin bayanan jama'a ya gaya mara kuskure. Amma sai aka ce yanzu kai magana kana sarki, wai a'a, baka kin magana gwamnati ba. Kaga wannan ba masana tarihi sun tabbatar da tarihin sarautar Arewa sun tabbatar da wannan abin sabo ne, saboda an yi wa 'yan uwansu sun gani. Da lokacin da aka cire Umar ma mai sarkin Bauchi, ai sarkin Ningi Haruna dan yaya dan yaya kuka ya ce dan me za a cire shi, shi ma sai aka zige. So gudun in ba zan yanzu sai a zo a cire ka, ni ina sarkin Galama sai a cire ni. Idan yanzu sarkin Kukaci ya ce zai magana, ya san kan cewa in yi magana shi ma ba zai ƙyale shi ba, wato ba ta ƙyale ba, saboda me zai, dan me zai mu solidarity? Sai ya zama na hede yanzu idan kai ruwanka in ka shawo tafi ƙarfin ka, ba wanda ya ce dan me, ana kallon ka za a wulaƙanta ka. Shi yasa yanzu ake wa shugabanninmu na sarauta, shugabanninmu na addini, shugabanninmu na al'ada, shugabanninmu na shari'a da ake musu ɗauki ɗaiɗai, ake musu kama karya, a kama su a ballas yadda ake so. Saboda me yasa zaman siyasa ba za su iya cewa abin da aka yi ba daidai ba ne, dole sai dai su faɗi su ce abin da gwamnati ta yi ko a wani irin lokaci ne shine daidai. Shi yasa yanzu ya zamana sai bako ya zo gari ya ci karansa ba babbaka, mai unguwa bai sallatar da shi ba, bai ma ba amma isa ya je gidan mai unguwa ya ce ni bako na zo garin ka ba. Sai dai lokacin da ake da buƙata, abin da ake ganin jama'a ba za su karɓa ba, sai a ce to abu ta kan mai unguwa ko abu ta kan digaci ko hakimi ko mai martaba sarki. Wannan shine bambancin tsarin shugabancin da kafin zuwan Bature da kuma yadda Bature ya zo ya same mu a yanzu. Sai ya zama da su har ma suka zo suka zama na ba su da wani takamaiman aiki da za su yi, kamar yadda mai martaba Ado Bayero sarkin Kano Alhaji Ado Bayero faɗa, Allah ji kansa, kan cewa da mu muke yi, aka zo ake yi da mu, yanzu kuma sai dai an yi a gaya mana. To yanzu an yi ma ba a gaya musu, sai dai su juwai. Sai dai abin da ya zama dole aka ga su ne jama'a suke kallo da girma, tunda su ne suke famanan, shine zai a zo a gayyato su a gaya musu, kuma su gaya mana.
Ko da yake shi tsarin shugabanci na zamani ya ɗori ne akan doron bin doka, abin da ake kira rule of law, inda doka ce take gudanar da rayuwar al'umma. Kuma ƙarfin tasirin irin wannan mulki yana dogara ne daga irin yadda jama'a ke girmama doka. A cikin irin wannan tsari kuma babu wanda ya fi ƙarfin dokar, domin duk wanda ya karya tanadinta.
To kowane ne shi, irin hukuncin da aka yi wa talaka shi ma haka za a yi masa, cikin tsarin nan da ake kira a turance equality of all before the law, wato daidaiton matsayi na kowa a gaban doka, babu babba babu yaro. Irin wannan tsari shine ya sanya shugabancin zamani yake ba da fifiko akan dokar, ba wani matsayin sa ido da warware matsala ba daga tale-tale, wato grassroots, kamar yadda aka sani a tsarin mai unguwa da dagaci. Irin tasgaro da ake samu na rashin sanin dokar ko tanadinta a gun al'umma shine ya sanya jama'a ke walagigi, masu ƙarfi kuma su taka na ƙasa da su, inda babu wani abu da zai faru idan hakan ta kasance kuma. Domin tsawon lokaci da aka ɗauka ba tare da an matsa ƙaimi wajen wayar da kan mutane akan dokar ba, shine ya sanya suke ganin isa da nuna girma shine a kare doka kuma babu abin da zai faru. Akwai wasu misalai da kotu kan bayar da hukunci amma a ƙi amincewa da hukuncin da ta bayar, ba domin komai ba sai domin su ma wasu daga cikin shugabannin ba su da cikakken ilimi akan tanadin dokar. Irin wannan matsala ita ce ta jefa wannan al'umma cikin rudani da rashin madafa, ta yadda har yanzu an gaza fitar da wata kyakkyawar al'adar zamantakewa da gudanar da shugabanci da ƙasa wanda zai warware matsalar al'umma. Domin shugabanci a tsarin demokaradiyya ba irin tsarin gargajiya ba ne, inda shugaban zai bi ra'ayin kansa. Shi ma duk wani kuduri da yake da shi na shugabanci dole ne sai ya cura shi a cikin tsarin doka kafin ya iya gudanar da shi. Amma a irin wannan mulki, matuƙar dai babu tsarin a cikin doka, wato aiwatar da shi ba komai ba ne face dai kama karya na shugabanci. Kana cikin irin wannan hali da al'ada, akwai wasu hukumomi na duniya da su ma ke bibiyar wasu bukatunsu, musamman idan sun ba da wani lamuni, sukan ba da sharaɗi ga jagororin ƙasa waɗanda akan sanya su su zama doka, ba wai don biyan buƙatar al'umma ba, sai dai kawai domin cika sharaɗin waɗancan hukumomi wajen biyan bukatunsu. Irin wannan sharuɗa su ne tamkar abin da ake cewa ka sai da akuya tana guga maka danga, domin shi irin wannan sharaɗi tamkar na mulkin mallaka ne, inda Turawan da suka mulke mu a zahiri a baya su ne dai suka dawo amma a matsayin mulkin baɗini wanda a turanci ake kira neocolonialism. A cikin wannan nau'i na shugabanci guda uku, akwai shugabanci akan zukatanmu da mu'amala, sai kuma shugabanci akan dukiyarmu, sai kuma shugabanci akan shugabancinmu. Shi na farko shine na irin mulkin da Shehu Usman Dan Fodio ya dora mu akai. Na biyu kuwa shine mulkin zamani na demokradiyya wanda kullum muke gani a matsayin masu sarrafa dukiyarmu da za su yi mana hanya da ruwan sha da sauransu. Sai na uku, inda shugabanninmu ke bin sharuɗan manyan ƙasashen duniya wajen tsara ƙudurorinsu, wato gaba ma da gabanta. To ko a lamarin yake dai a yau, babban shiri idan ana buƙatar gyara shine duba da irin shugabannin da ya kamaci tsari mai sarƙaƙiya irin wanda muke ciki a halin yanzu, domin ita fa tsohuwar mota sai ƙwararren bakanike, kuma idan aka matsa ta dinga shan mai kenan, ita kuwa ba za ta iya dogon bulaguro ba. A nan ya kamata mu dubi zubin shugabanninmu da zubin zamaninmu, domin an ce karen bana shi ke maganin zoman bana. Aliyu Limawa ya tsokaci akan irin shugabannin da za su iya fafatawa a wannan zamani.
Duk wanda yake so ya shugabanci irin na siyasa sai ya karanta tarihin shugabannin baya, sai ya karanta tarihin ƙasarsa gaba ɗaya ya santa. Idan baka da tarihin ƙasarka, to baka san ma irin jagorancin da za ka yi masa ba. Idan kuma ba za ka karanta tarihin shugabannin baya da suka yi nasu mulkin ba, ba za ka gano irin yadda aka canza kuma da irin yadda ake samun kurakurai ba. Ko da ba wanda zai baka shawara, in kana karanta rayuwar waɗannan magabata, za ka gano kan cewa ka samu yadda za ka yi shugabanci sahihi. Wannan kyakkyawan shugabanci kenan. In ka misali ka ɗauki rayuwar ya aka yi Lee Kuan Yew ya ɗauki Singapore daga cikin ƙasar da ta zama lokacin da zama ba su da yare ƙwaya ɗaya, ba su iya karatu da rubutu ba, ta'addanci ya dame su, akwai ƙabilanci, kuma ya ɗauke ta ya mai da ita zama abin sha'awa a duniya. Ba in ka karanta ya aka yanzu haɗaɗɗiyar Larabawa ta zama abin sha'awa, ta zama Dubai kowa yake nan tafiya. Ya aka yi Malaysia ta zama abin sha'awa a duniya. Ya aka yi Najeriya ta so tare da Indonesia, yau Indonesia ta yi wa Najeriya fintinkau. Ya aka yi Brazil ta zama tana iya samar da makamashi daga wutar daga ruwan rake. Wannan irin shugabanni ne suka yi wannan abin. Ya aka yi aka fitar daga Ingila daga cikin bala'in yaƙin duniya na biyu a lokacin Winston Churchill? Irin waɗannan, ya me ya jawo Jimmy Carter ya faɗi zaɓe karo na biyu? Ko duk irin waɗannan abubuwan ɗan adam zai karanta, wane gashi ya yi wa ƙasarsa abin arziki amma kuma ya faɗi a zaɓe karo na biyu, me yasa? Jimmy Carter misali ya yi bunƙasa tattalin arzikin Amerika, shi ne abin da suke tinkaho da shi, ya ce da ita gaba fiye da kowa take nufi ta kowane irin falli, amma da aka zo zaɓe na biyu sai faɗi. Me yasa ya faɗi? Reagan ya karɓa, saboda a lokacin an yi juyin juya hali a Iran, kuma aka samu akasi, 'yan Iran suka je suka fasa ofishin jakadancin Amerika da yake Tehran, suka kame jami'an diflomasar Amerika mutum 52, suka yi garkuwa da su. Har aka zo zaɓe, Jimmy Carter ya kasa fito da wayannan mutum 52 da aka yi garkuwa da su. Wannan abin da ya ja ya faɗi, suka ce baya kishin al'ummarsa. Kaga duk wanda zai zo shugabancin Amerika, in ya san wannan, ba zai yi kuskure ba ta wani irin waɗannan arin, ba zai sakaci da rayuwar 'yan Amerika ba. Wannan shine abin da ya kamata ake dubawa. Me yasa misali aka kifar da jamhuriya ta ɗaya a Najeriya?
Wanne irin zargi aka yi wannan shugaban nan? Kuma zargin da aka yi an tabbatar haka ne? Me yasa muka tsinci kanmu a yaƙin basasa a Najeriya? Ya kamata duk wanda zai shugabanci a Najeriya ya san waɗannan matsalolin. Wanne irin kurakurai gwamnatin Shagari ta aikata? Me yasa Murtala yi wa Gowon juyin mulki? Ko me yasa su dinka suka kashe Murtala? Sannan me yasa shugaban kasa Babangida yi wa gwamnatin Buhari juyin mulki? Wanne irin kurakurai gwamnatin Obasanjo ta samu? Ya Abacha ya samu matsala tsakaninsa da shugabannin ƙasashen duniya? Me ya jawo aka jingina Najeriya daga ƙungiyar Commonwealth? Ko duk irin waɗannan, in ka karanta wannan tarihin gida da waje, za ka gano kan cewa to ga irin hanyar da ya kamata in ɗora, kuma in na ɗora ba zan samu matsala a waje ba, ba zan samu matsala a cikin gida ba. An yi First National Development Plan, an yi Second National Development Plan, aka har aka fito ga wani yake cewa ya aka yi refinery a lokacinsa guda uku, kuma da zumar kan cewa za a ƙara yin guda biyu. Amma tun da aka yi majuyin mulki an ɗora, ba jingina National Development Plan ɗin ma gaba ɗaya aka yi ba, an dawo kansa. Dan Masanin Kano shi a lokacin sa Shell suka zo suka fara tonon man fetur, a lokacin BP suka fara tonon man fetur, a lokacin Murtala aka kafa African Petroleum suka fara tonon man fetur a Najeriya. Mobil a lokacin Dan Masanin Kano suka zo, har ake zargi ma kamar Dan Masanin Kano ya karɓi kuɗaɗe a hannun saboda zai ba su dama su fara wannan operation nan. Aka bincike aka sami ba a same shi da kokobo ba, ko aka same shi gidan ƙasa ne tare da shi ya ba da kwangilar Kainji a 7 billion pounds, amma ba a same shi da ba su ba shi 10% ba. Yanzu biyan 10% ɗin da ake yi yana sawa a kwangilar da ake barwa ingantacciya? Baya sawa. Wurin waɗannan ne abin da shugabanni ya kamata su yi. Bayan wannan kuma, duk shugaban da zai shugabanci al'umma ya kamata a ce yana da manufa, yana da vision, mafarki da yake da shi akan ƙasarsa ko akan jiharsa ko akan ƙaramar hukumarsa, kai in kansila ne ma akan mazaɓarsa. Kuma ya za a iya tabbatar da wannan manufar, wannan vision ɗin ya tabbata? In ka ta karanta My Vision na Muhammad bin na Ibn Maktoum, Prime Minister ƙasar haɗaɗɗen Daular kuma shugaban Dubai, ai wannan vision ɗin ta shine yake da shi suka tabbatar da Dubai ta zama abin da zama yau, da shi suka tabbatar haɗaɗɗen Daular Laraba ta zama abin da zama a yanzu. Kuma yake cewa har yanzu ba su kai inda suke so su kai ba, ba su da nau'in ma'adinin aluminium a ƙasar su, amma kuma suna da manarkar aluminium da tafi kowace girma a duniya, ba America ba Ingila ba, a Dubai. Kuma ya kawo ruwa cikin Sahara, ya kai Gaddafi ya ci gaba a shugabanci har ya kawo ruwa a cikin ƙasar, kuma ya zama da za a iya noma a kowane irin lokaci a Sahara, ya ja mai training ya kata cikin Libya. Irin waɗannan abubuwan shine duk wanda yake da buƙatar shugabanci ya zo yana da mafarki a kansu. Ba a ce tun da aka yi Najeriya shekara 60 har yanzu ana magana ne idan an zo kamfen ɗin zaɓe, ku zaɓe ni zan baku ruwan sha, ku zaɓe zan baku wutar lantarki, ku zaɓe zan gina muku makaranta, ku zaɓe zan muku titi ba. Har yanzu waɗannan, Malam Babangida, su ne abin da ake wa ɗan Najeriya, ɗan arewa kamfen da shi. Amma da an ɗora akan yadda Tafawa Balewa ya ta wasu Malam Aminu Kano suka taho, za a zo a nan wannan abin. Najeriya fa a wancan lokacin ita ce ta biyar a ƙarfin tattalin arziki a duniya, kuma da me? Da noma, ba ma fetur ba a lokacin. Amma yanzu fa ga fetur ɗin, noman babu, ga kuza, ga kwalan bayar, ga tantale, ga gold da azurfa, duk muna da su, me da su? Babu. Ka dubi duk inda muke da albarkacin ruwa, manya-manyan koguna, manya-manyan dama-damai, me amfanin su? Babu. Ai manufa ce ta sa Taiwan suka gane kan cewa bari su zo su zama sun fi kowa noman shinkafa a duniya. Ai daga wacce za su suka fara, bari in fi ƙarfin abin da zan ci a gidana, sai kuma zan sai da shi a ƙasashen waje. Kuma haka ake yau. Amma sai dai kaga a tsara abu a takarda, amma kuma ba za a iya aiwatarwa ba. Wannan ai Najeriya ta yi suna akan wannan. Akwai rubuta zana good policy, amma babu proper implementation na policy din. Wannan kuma ita ce matsalar shugabancin Najeriya: babu commitment, babu political will. Kowa in ya zo so ake ya ce ya kirkiro abin da zai yi suna a lokacinsa. In ka zo kai ma sai ka dora akai, maimakon ka dora sai ka rusa ka yi wani. Ita ce halin da muka tsinci kanmu a ciki yanzu akan shugabanci.
Fitila, fitila.
To ita dai rayuwar nan ta mutanen arewacin Najeriya kurmin baki ne, sai an samu ingantaccen masani wanda ya lakanci farfaru da babbaƙon rayuwa, ya kuma san jiya ya san yau, wanda zai iya linkaya cikin masana ya kwashi dabaru na mulki a wajensu, kuma jajirtacce wanda ba zai yi fargaba ko tsoron daƙile munanan al'adu da suka dabaibaye wannan al'umma tamu ba. To jama'a, nan shirin namu zai sa aya a wannan mako. A madadin wadda kuka ji muryarsa cikin wannan shiri, Aliyu Shehu Limawa, sai kuma wacce ta haɗa mana sauti, Saddiqat Umar Mai Malari. Babangida Usman Hadeja nake cewa saduwar alheri.
Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM, tashar mata al'umma. Fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM Tashar mai ta al'umma. Fitilar rayuwa shiri ne na cigaban kowa. Shiri ne da za ya wayar da kan mutane su ƙara ganewa akan tattalin arziki na ƙasar mu mu ringa dubawa. Da al'adunmu na gargajiya na baya da mun kamantawa. Da sauran batutuwa da suka shafi rayuwar mu al'umma. Shiri na Sawaba FM mita 104.